Your attention.
Stand up.
IB Exclusive Media Concept. Magana da tasiri, magana ta gaskiya.
Masu kallon tashar IB Exclusive, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wani sabon shirinmu na jaruman Kannywood. Shirin da muke tattaunawa da jarumai maza da mata a wato daga masana'antar Kannywood. Cikin shirin namu ne yau muna tare da jaruma kuma a wanda kusan yanzu za a iya cewa tana kan ganiyarta a masana'antar Kannywood, wato Fatima Abubakar. A Fatima, barka da zuwa tashar IB Exclusive Media.
Barka dai, sannan ku kuma ina muku fatan alkhairi.
A masu kallon mu, za ku ci gaba da bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta, musamman ma a shafin mu na TikTok da Facebook da Instagram. Za kuma samu cikakken wannan hira a shafin mu na YouTube. Fatima, masu kallo kai tsaye za su ji wace ce Fatima?
To, Fatima, Fatima. Fatima dai ba kowa ba ce. Fatima kowa ce kamar kowa.
Kamar wai ɗan takaitaccen labarin ki daga inda kika fito har yanzu kika kawo wannan mataki misali.
To, ni dai na fito daga garin Gombe ne. Daga nan kuma na Cikin garin Gombe.
Cikin garin Gombe kenan.
Daga nan kuma Allah ya sa na faɗa cikin wannan masana'anta ta Kannywood.
Shikenan, tarihin kenan. A taƙaice haka.
A taƙaice kenan.
To, ya aka yi kika shiga kika samu kanki a matsayin jaruma a masana'antar Kannywood?
To, an ce ka san duk abin da bawa yake so, idan da alkhairi Allah yana tabbatar mishi.
Ke kina son dama harkar wato fina-finan Hausa kenan tun kina ƙarama?
Gaskiya da ina ƙarama bana so.
To, ya aka yi kika rikide kika zama kina son harkar?
To, haka nan Allah ya ikonsa. Kawai daga baya na ji ina son abun, Allah kuma sai ya taimake ni. Iyaye su ma suka ba da nasu gudunmawa wajen addu'a da amincewa akan haka.
Da yake kusan an san yawanci masana'antar Kannywood ta fi yi kaman zama a Kano, za a ce gindinta na Kano. Yaya kika yi daga Gombe zuwa Kano, ko kuma dai tarewa Kano gaba ɗaya kika yi, ko yaya, me ya faru?
To, ka san idan aka ce za ka je ne ka zo daga Gombe ka zo Kano, sintirin abin zai yi yawa. So da yake kawai dai muna da 'yan uwa a Kano, sai zama na sai fi yawa a Kano. Na tare a Kano gaba ɗaya. Saboda wani lokacin aiki zai taso. Urgent yanzu nan za a kira a ce ko kuma zuwa gobe ko kuma a ce ma da yamma.
Ana neman Ba zai yiwu
To kai kuma kana Gombe. To kaga abin ba zai yiwu ba. Amma idan kana Kano, a kowane lokaci aka kira ka, to fa za ka yi ƙoƙari ka samu ka hallara a wannan wajen.
Yawanci za ki ga jarumai in suna ba da tarihinsu, za ki ga wasu sun ɗan sha wahala, sun ɗan bi shaguna shaguna na masu produsoci ko daraktoci ko wani abu masu kama da wannan. Ke kin fuskanci irin waɗannan ƙalubale kafin a fara saka ki a fim a masana'antar?
Gaskiya dai alhamdulillah ni ban fuskanci irin waɗannan ƙalubale ba.
Wa ya fara saka ki a fim misali?
Na fara aikin fim ɗina a Kaduna ne.
To.
Akwai wani Ibrahim Dadi. Don lokacin da ya fara, lokacin ina zuwa ana ce masa ai fim zan yi, yake cewa eh tabbas zan yi. To aka zo aka ɗora mu, ina tunanin zan iya ne, a'a ba zan iya ba ne. Ban kuma ga wani ya taɓa yin ma acting a gabana Ban san to ya abun yake ba, kuma wani ce za a fara ɗora ma kyamara.
A gaban ki ba. To. Ga haske ga sauransu.
Abun ya bani irin tsoro sosai.
Menene sunan wannan fim misali? Za ki tuna shi?
Kai. Wallahi yanzu na manta fim ɗin nan.
To. Ya zuwa yanzu misali kina tunanin kin yi fina-finai nawa wanda aka haska ki a cikin fina-finai misali?
Gaskiya ba zan iya irga adadin fina-finan da
Amma kina iya tuna manya-manyan fina-finanki? Kar mu zo ga misali maganar alaƙa. Kafin alaƙa akwai wasu fina-finai wanda kika yi su manya misali wanda za ki iya tuna su a nan, saboda masu kallon mu su iya tuna waɗannan fina-finai watakila.
Ai gaskiya tun lokacin da na fara hankali na ya koma kan maganan waƙa waye, to gaba ɗaya kawai sai ma na manta ma maganan fim. To gaskiya har ga Allah lokacin da nake waƙoƙi sosai, to sai Ali Nuhu shine sai sarki yallaɓai sai ya kira ni, sai ya jawo ni akan maganan na dawo kan harkar fim.
Shi Ali Nuhu.
Eh, ina fina-finai na kuma ina waƙoƙi na. To gaskiya hakan sai ya sa sai na ɗan mamanta fina-finan bayan gaskiya.
To da yake kin yo maganar waƙa, bari mu je ga waƙar kai tsaye misali. Ana ganin ki a cikin waƙoƙi da dama, kuma kina iya rawa sosai. Ya haka kika koyi rawa haka? Zama kika yi aka koya miki ko dai kina Kallon wasu masu rawa, kina kwaikwayon wasu ne?
Gaskiya ba wanda ya koya min rawa. Kawai dai za a zo location, saboda yawanci idan aka zo da 'yan rawa ne za a zo. 'Yan rawa kuma dama kaga already dama sun riga da sun iya rawansu. Sun koyo shi ma tun daga can. To idan suka zo, abin da na ga sun yi, to ni ma a lokacin zan ɗauka.
Wasu suna tunanin ko ki dama ainihin ki 'yan rawa ce misali, ba wai kin shigo kin fara da fim ba ne, kamar irin masu rawa ɗin nan da aka sani na kamar solo, wasu na tunanin ko ke ma irin 'yar wannan rawa ce, daga baya kika rikide kika shigo harkar fim.
Gaskiya ba haka ba ne.
Oh.
Asali ma ni fim na fara yi kafin waƙa.
Wato ke ba kawai dai kina da baiwar koyon rawa ne, lokaci ɗaya kike iya ɗaukar rawa.
Da kuma idan mutum abu yana cikin ran shi. Gaskiya wannan shine.
Cikin waƙoƙinki misali da kuke rawa, ana yawan ganin ki da wani bawan Allah wanda kusan kowane waƙoƙinku da shi kuke yi, misali Sani Ahmad. Me alaƙan ku da shi?
Sani Ahmad abokin aiki na ne.
Wasu suna cewa kamar ki kuna da alaƙa ta soyayya, gaskiya ne? Masu kallo suna wataƙila suna ta yawan tambaya akan wannan batu, saboda kwana biyu nan an daina kallon ku tare, wasu ma sai suke tunanin ko kun rabu ne.
To yawan alaƙa da mutum da kuma a ga an janye ba fa shi yake kawo cewa ko an rabu ko kuma wani abu ba.
Amma saurayin naki ne?
Abokin aiki na ne.
To me ya raba ku misali, saboda yanzu ba alaƙar ba ta ƙarfi.
Saboda shi ya koma ɓangaren irin abun waƙan dai siyasa haka, ni kuma kaga ba a layin nake Ba a layin waƙan abin siyasa nake ba.
Na kike ba.
To tunda dai samu ɓangaren abin siyasa, shi sai ya tattare su ya koma can. Ni kuma dai ina nan dai har yanzu dai a haka.
Wasu suna ta ganin cewa kamar kun yi alaƙa mai girma, bai kamata a ce wani ƙanƙanin lokaci kun rabu kwata-kwata ma kowa ya kama gaban shi ba. A me za ki gaya wa mutane akan irin wannan maganganu da suke, saboda mutane suna ta faɗa ne misali. Sai ai yanzu saboda kin zama kina shiga manya-manyan fina-finan Hausa, shi yasa yanzu kamar misali alaƙar ku ta ja baya da sauransu.
Ba haka ba ne. Ai ban guji Sani Ahmad a baya ba, yanzu bai kamata a ce na guje shi ba. Domin ni na kawo shi cikin masana'antar ma gaba ɗaya.
A bayan kamar saboda an ce kuna da alaƙa ta soyayya ne yasa har kika jawo shi kusa da ke kuke mu'amala, yanzu da ke ba kwa tare soyayyan ku ya rabu sai kika kamar watsi da shi.
Ba haka ba ne, akwai wanda abubuwan ku za ku zo kuna yi, kuna yin ayyukan ku, to mutane kuma suna son su dinga ganin ku tare. To wannan shine, sannan kuma ko ba ma da Sani ba, ko da wani ne, to waƙa dai ta Sani ce. To a haka muke. To yanzu abubuwan ne sai ake ganin kamar irin ba a tare, sai ake tunanin cewa an rabu. Amma ba wai an rabu ba ne.
Ana nan tare.
Ana nan tare, kawai dai kowa da hanyar da ya ɗauka ne.
Cikin shirin fim ɗin Alaƙa sai kawai aka ganki kin tafi Dubai a wannan shiri. Akwai ranar dawowanki daga Dubai ne ko dai kin tafi kenan misali? Yawa da masu kallo wataƙila suna wannan tambayoyi, za su so su ji daga bakinki misali.
To gaskiya dai wannan saƙon ya gabata a je a tambayi mai girma MD.
To ai kamar ke actress ne a cikin wannan shiri, kuma ana baki script ki karanta wataƙila kafin a zo, so wataƙila ko akwai script ɗin da yake nuna gaba za ki dawo daga Dubai da kika tafi.
Insha Allahu zan dawo saboda tafiya ta shine zai bada daman yadda za a yi a ci amma mahaifiyata kishiya, an yi waye an yi waye.
Kina sa ran dawowa.
To idan ina nan ba za a iya ajiye ɓangare na, abin zai zama kuma wani kala daban, amma idan na tafi Dubai kaga za a samu duka a wannan a saita wannan abubuwa.
A shi wannan shiri na Alaƙa, wani scene ne kike tunawa duk lokacin da aka ambaci Alaƙa zaki tuna cewa eh lalle ke ce a wannan scene ɗin, kuma masu kallo misali su gane cewa eh lalle da Fatima Abubakar ta cikin wannan shirin Alaƙa misali?
Scene ɗin da nake tunawa wanda an yi acting ne wanda kamar kowa ya ji abin har cikin zuciyarsa. Scene ne wanda muka yi da ni da Momee Gombe da Ramadan Booth.
Me kika yi a scene ɗin misali? Ki gwada mana misali mu ga me kika yi a scene.
To kai ne Momi kenan?
Ki ɗauka ni ne Momi misali. Ki ɗauka ni ne Momi.
To kaga scene ɗin ya zo kamar irin ni ina son Ramadan ne. Ramadan kuma yana son Momi. Sannan kuma sai ya gayyato mu wajen cin abinci. Ka san kowa baya ƙaunar kowa. Tun ta riga ta san cewar Ni ina son shi.
Ba kwa shiri. Ni ma kuma ni Momi yanzu na fara son sa misali. Yanzu na ɗauki kaina Momi misali.
Ehem. To an zo an zauna ana cin abinci. Ramadan ya tashi ya je yana ɗan yin waya hakan nan, abin da ya damu zuciyata. Sai nake gaya mata cewar na ga kaman kin yanzu za mu yi acting.
Eh, mai acting misali mana. Mai acting. Eh.
Na ga kaman kina shishshige wa yaya Namir. To ina so ki sani cewar an masa mata. Sannan kuma tun ina shekara 10 nake son shi. Baka bani amsan da Momi ya kamata a ce ta bani.
To ai ni ba zan iya yanda kike yi ba. Lokaci ina ga kin rikide, kin ɓata rai, kin abun nan.
Eh, to ai akan abin da nake so ne, ka gane?
Ina ganin masu kallo ne kamata su
Kai dai ya kamata ka bani amsa.
To me ya kamata Me ya kamata na ba da ansa?
Kai dai ya kamata ka bani amsa. Na ga tana shishshige ma yaya Namir kamar yadda na faɗa.
Sai na ce na dai okay, ni zan ce miki na ga kina shishige ma shi yaya Namir. Tunda dai an samu abin da ake so, ina ga masu kallo za su gane cewa lalle muna tare da Fatima Abubakar. A Fatima, misali yanzu idan baya ga shirin Alaƙa, akwai wani babban project da kike yi yanzu haka kike ciki? Misali.
To gaskiya dai bayan wasu 'yan ƙalubale ƙalilan da na samu a cikin masana'antar, sai ya zama da cewa na koma gida.
Kafin mu dawo kan kalubalen nan, bari mu je ga hutun takaitaccen rabin lokaci. In mun dawo za mu ɗora. Masu kallon mu, za ku ci gaba da bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta, musamman ma a TikTok da Facebook da Instagram. A dakace mu, muna dawowa.
IB Exclusive Media Concept, magana da tasiri.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Fatima, muna tattauna batun sana'arki a masana'antar Kannywood. Muna tattauna wannan batu na shirinki na Alaƙa ɗin. Misali, kafin mu je ga ƙalubalen, misali mu sake koma Alaƙa misali. Kina aiki da manyan jarumai a wannan shiri, kuma shiri na babban producer, director kuma jarumi shi Sarki Ali Nuhu. Misali, yaya kike ji idan kina aiki da irin waɗannan jarumai misali?
To ani ina ga fim ɗin Alaƙa idan na ce ya fi min fina-finai guda 10 ma ban yi ƙarya ba.
Fim ɗaya misali.
Fim ɗaya. Domin duk wani abin da ake nema a fim ana samu daidai gwargwado a Alaƙa. Za a baka damanka, sannan kuma baka da matsala da ma'aikata. Idan aka zo set kawai kowa na kowa ne.
Ba wani bambanci.
Ba wani bambanci, ba wani babba, babu ƙarami, babu komai. Sannan kuma shi ma kansa mai girma MD, madadin kuna wajen ku za ku bashi nishaɗi. A'a, to shi ne zai baku nishaɗi.
To shi an san shi da faran-faran misali.
A da Faran-faran gaskiya, masha Allah.
To ba gaskiya ba ne kenan wasu da suke cewa yana da kin kula mutane ko jiji da kai da wannan, ba gaskiya ba ne misali.
Gaskiya ba girman kai ba ne, ba kuma jiji da kai ba ne.
To.
Kawai kama mutuncin kai ne.
To a cikin jaruman shirin Alaƙa, wa kika fi jin daɗin misali a ce an haɗa ku misali tare, ko ita Momi ko shi Ramadan, ko waye misali ya fi miki kika fi jin daɗi ki aiki da shi?
Mahaifiyata wacce ta fito a cikin fim ɗin.
Saboda ta zo a matsayin mahaifiyarki ne, ko kuma dai kawai saboda abin da take baki a fim ɗin?
A'a, kawai ina yawan jin daɗin aiki da ita.
Me yasa?
Saboda ina jin ta idan muna acting tamkar mahaifiyata ce.
Ta gaske. Momi, kamar kun fito daga gari ɗaya, yaya mu'amalar ku take bayan kyamara misali?
To alhamdulillah, masha Allah.
Za a iya cewa ƙawarki ce?
Da dai ƙawata ce.
Da ne misali, me ya faru yanzu?
To ka san rayuwa tana canjawa ai.
Me ya canja? No, masu kallo misali za su so su ci.
Rayuwa dai tana canjawa, ɗan adam ma kuma yana canjawa.
Ke ne ke ne kika ƙi ta ko ita ne ta ƙi ki misali, me ya faru?
Eh to gaskiya ban san matsalar daga ina take ba.
Haka kawai ta daina miki magana ko dai ke kika daina mata magana?
Kai. Kai dai kana son dole sai na ce
A wai misali ai ya kamata tunda kin mun ɗauko maganar mu dire ta misali.
Da na ɗauko maganar bari a dire ta.
Ya mu dire ta kawai.
Yanzu misali za mu iya zuwa location haka, a ce an haɗa musu nasanai, za mu zo mu yi kamar scene huɗu biyar da ita, ba a yin magana.
Da ita gaba ɗaya.
Ba a yin magana.
To.
Wani lokaci sai na tashi ma daga set zan ce mata, to 'yar garinmu na tafi. Tunda dai ke dai haka halinki ya koma.
Ya ta fara la wallahi Fati ban ganki bane dai kaza kaza.
Kuma ba gaskiya bane ta ganki.
Duk mutumin da ka zauna kai suna ko sun ɗaya da kai da mutum, ai da ka gan shi. Kai haɗuwanku a location ma, ai dai ka gan shi.
Ba ki ganin ko yanzu saboda ita babbar jaruma ce, wataƙila ke yanzu kike tasowa, ta ce ai ke ba sa'a ta ba ne wataƙila misali. Kina irin wannan tunanin? Misali.
Bana wannan tunanin.
Me ye misali yake zuwa zuciyanki in kika ga Momi tana miki irin abubuwa?
Saboda ta san ni wace ce.
Kamar ya ke ɗin wace ce to misali?
Saboda ta san cewar tun kafin ta kai wannan matsayin a tare muke.
Kin san ta.
Kafin ma ta kai wannan matsayin ma, in dai a irin dama ne ko wani abu, gaskiya ina sama da ita.
To, wannan ba kamar kina faɗa ba ne irin na jiji haka kin girme ta ne?
A'a, kawai abin yana raina dama. Ya kamata a ce muna gari ɗaya. Ko shi yallaɓai sai da ya magana saboda bai tunanin haka alaƙar mu za ta kasance ba.
Ana ta zargin ma kamar ita kuka fi yawan samun matsala da ita misali a masana'antar Kannywood.
Ba na samun matsala da kowa idan na fuskanci cewar kawai ga inda ka dosa, to kawai rayuwata nake yi.
Ina batun GLK, kina da GLK?
Bana da GLK.
Ana yawan ganin an wasan Hausa musamman mata, wannan ta launch GLK, wannan ma ke me yasa, me faru?
To, ka san komai na Allah ne.
Misali baki da kuɗin sayan GLK ne?
Allah kana ƙure ni ba.
A'a, ai wai masu kallo saboda su abin nan kaman ya zama yayi, akwai kaman wata 4 5 da ya wuce yanda 'yan wasan Hausa suka zama, musamman mata, kowa tana kawo GLK, wannan tana da shi, ke me yasa baki da shi?
To ai rayuwa ce suke yi ta gasa.
Ke baki a gasa?
Gaskiya bana gasa.
A wai misali kin gamsu cewa hanyoyin da suke bi, wasu zargi ne fa misali ake yi, wasu na ganin samarin su ne ma suke siya musu, ke baki da sauran da zai iya siya miki GLK misali?
Eh to gaskiya ba mu je layin ba.
Wani layi ne?
Kuma ba ma fatan ma mu je layin.
Misali ai
Domin gasa ne abun, na ga wanta ta yi abu kaza, to ni ma fa ko ta halin ƙaƙa. Bari fa sai na bi wannan abu.
Wani irin hali ne Halin kakan kaman akwai wani hali dama da suke?
A'a, to misali idan saurayi kake da shi, ka bi ka uzura masa, ka takura masa, kai waye kai waye. A haɗa gabas da yamma.
Wasu suna da mu'amala da haka mutane daban-daban baya ga samari ɗin ma kawai da ake samun wannan mota, ke kina ga baki bai miki ki bi wannan hanya ki samu motar ba?
Kawai iya abin da nake so dama na shigo Kano kuma na shigo Kannywood shine acting.
Ina tunanin mutane cewa wasu daga masu shirya harkar fim misali suna gurɓata tarbiyya, ke me tunanin ki ga irin wannan mutane?
To ai dama a kowane irin sana'a da kuma taro na jama'a haka, dole akwai na gari akwai na banza.
Ke a wani ɓangare kike?
A yanzu zan ce maka to ni ta gari ce ko kuma in ce maka ni ta banza ce?
Misali yanzu mutane aiki kina ganin reactions ɗin daga comment ɗinki, kin san irin abin da ake faɗa a kanki. Akwai wanda aka faɗi za a ce ai wasu wani kaza. Misali ki kina ga kina bayar da abin da kika yi niyya, manufarki a shirin fina-finan da saƙonnin da ke aikawa misali?
Ya danganta daga yanayin labarin da aka baka.
Wani irin labarai kika fi zaɓa ki fito ke a ciki?
Labarin da na fi so wanda ni ya fi zama ma a jikina, na fi son labarin da zan fito a masifaffiya.
Masifa kamar ya faɗa kenan?
Irin in fito ina da faɗa haka.
Me yasa to?
Ya fi zama a jikina ne.
A zahiri kina da faɗa ne?
Amma a yanayin yanda ake gani na shiru-shiru haka, to sai a bani labari a yi haka shiru-shiru ɗin kuma zan tafi da shi.
Ko ni da na ganki kamar shiru-shiru, amma me yasa kika ga kamar zaki iya abu da faɗa-faɗa da sauransu?
To ai ina yi ne, idan na yi kuma abun ya fi yi sosai.
Yana miki kyau misali. Misali yanzu idan a masana'antar Kannywood za a baki dama ki gyara wasu matsaloli, wani matsaloli kika sani ke yanzu waɗanda su suka hana kamar masana'antar ci gaba ko girma, wanda ke in an baki dama za ki magance su, misali guda biyu haka?
Kamar yaya?
Matsaloli da kika sani, akwai matsaloli a tattare, kina da maganar ƙalubale, bari man fara tambayar ki, me ƙalubalen da ke kika fuskanta misali?
Lokacin da zan gaya maka ai ka riga da an wuce wannan.
A za a dawo baya. Mun dawo yanzu misali.
Ƙalubalen da na samu? Na samu ƙalubale gaskiya sosai.
Ko rabuwar ku da Sani shine babban ƙalubalen ki misali?
Ko wa ya ce maka mun rabu da Sani?
A aiki mutane ne suke ta faɗa, kuma yanayin da ake gani yanzu ya gwada cewa ba kwa tare.
Ka san wani a lokacin da ba shi da dama? Ba shi da dama idan ana dai tafiya tare, a gudu tare, a tsira tare, a gudu tare, a tsira tare. To daga lokacin da fa ya ga yayi achieving abin da yake so, To gaskiya har ga Allah mutane ma kaɗai suna iya canja masa tunaninsa.
Shi Sani ya achieving wani abu a wurinki ne sai aka canja masa tunani misali ko dai?
Kamar yadda na gaya maka cewa ni na kawo Sani masana'antar Kannywood.
To ya aka yi shi ne barki yanzu misali ne ko kuke kika bar shi?
Ban bar Sani ba.
Shi ne barki?
Kana so ka ɗauko min wani labari na
To ai da ke abun yana daga cikin abun da ya fi damun mutane, musamman masoyanki, suna yawan damuwa idan suna ganin baki alaƙa yanzu da Sani, suna so su je wai meye ya faru tsakaninku da shi? An ce kun yi mu'amala ta soyayya mai girman gaske wanda kun yi shakuwa sosai, kuma kawai rana ɗaya tsaka sai aka ji ba kwa tare. So irin wannan abubuwan sai damu mutane, masu kallo ne suke so su ji misali.
To, mu dai alaƙar mu da Sani lafiya lafiya. Yanzu ne kuma da a'a mutane su ce kaza, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, suka aka dai wannan ɗin shi.
Shi aka ziga kenan.
Yawwa.
Ake faɗa mishi maganganu a kanki.
Kuma yake ganin irin yanzu a matakin da ya taka ya fi ƙarfin Fatima Abubakar.
Wani mataki ya taka?
A yanzu ya taka matakin da a da ba a haka yake ba.
Ya yake yanzu misali? Kamar a baya shi ne ke kika ɗauko shi kika wanke shi ya zama
Yawwa, ni iya bakin ƙoƙari na mu gudu tare mu tsira tare.
ku tsira
Domin abubuwa da yawa na rasa su sosai a dalilinsa.
Duk saboda ke shigo da shi gari misali kenan ko yaya?
Yawwa, duk dai ina sa ran Ko ma me ya zama na cewar ana ganin ba za mu iya ba. Ana ganin ba za mu kai ba. To sai ni kuma na jajirce, shi ma na sa masa ƙwarin gwiwa. Tabbas wata rana za mu yi nasara. To gaskiya mun sha gwagwarmaya sosai. Amma daga lokacin da nasarar ta zo kuma sai ya zamana ma kamar ma ba a san juna ba.
An ce wata ce ta ƙwace ki.
Amma dai kuma dai ana ta
An ce wata ne ta ƙwace miki shi gaba ɗaya.
To ai babu mai ƙwace Sani.
Eh, kamar ai yanzu gashi ita ta yi nasara tunda ba a ganin ku tare.
To wace ce ake ganin su tare?
Eh, ya zuwa yanzu dai ke din ne aka san ba kwa tare, ba a ganin ku tare, amma dai shi ne akwai wanda ake
Ni muna tare da Sani, kawai da yanayin yadda za a dinga ci gaba da ganin mu kamar da ne shine dai har yanzu tukunna.
To mu koma batun tarbiyyar nan misali. Ana zargin yawanci mata misali da suke jaruman Kannywood, zargi ne misali, za ka same su wasu suna zama suna amfani da kayan, har yakan kai su wani lokaci ga amfani da abubuwa irin su kayan zamani, su shisha ko kuma codeine ko waye. Ana yawan alaƙanta matan shirin Hausa da irin wannan abubuwan. Ya kike ganin irin wannan abubuwan ke?
To ai wannan abu ne wanda ya riga ya zama gama gari, ba wai sai iya 'yan Kannywood ba. Abu ne wannan da ya shigo mana zamani gabaki ɗaya.
Ta yaya za ki ga a magance irin wannan matsala?
Na ita ina zan iya magance wannan abu?
Misali ke a matsayin ki na uwa yanzu, wata rana ke mahaifiya ce ke, idan a ce ga yaran ki suna wannan abun, ya za ki magance matsalar?
Sai dai na magance iya kankin kaina. Amma ai wani ban isa in ce masa kaza ba.
Iyakankin kanki. Misali iyakankin kanki misali.
Iya wannan za ka yi ƙoƙari ka magance saboda kai ma wata
Ta yaya magancewa? Misali ni ɗanki ne, na samu kaina irin wannan abun, ya za ki magance matsalar a kaina ni kaɗai?
To, a ce ɗana kuma. Gaskiya ba na masa fatan haka.
Ya zuwa yanzu wani irin nasarori kika yi a wannan sana'a ta Kannywood misali? An yi wani nasarori aka samu misali?
To alhamdulillahi, babu wani babban nasara a rayuwa irin ka tara ɗimbin tara masoya. Domin masoya kaɗai ba ƙaramin abu ba ne.
Kina jin daɗi in kika je gari kiga ana ta Fatima Fatima, eh.
Sosai ma. Saboda wasu ina ga a rayuwa wataƙila har ka bar duniya ma ba za ka haɗu da su ba.
An taɓa tasowa da ƙafa misali daga Gombe a je Kano ne kaso a ganki? Kisa akwai masu tashi daga Lagos, daga Borno da sauransu a ƙafa, sai a ce ko daga nan Bauchi mutum je. Kin taɓa samu?
To ai hukumar jihar Kano ma ta hana wannan. Ta ce duk wanda ya sake takowa daga wata ƙasa, daga wani gari ya zo wai ya zo ganin wani, a kama shi a zane shi a mai da shi garinsu.
Wani babban jarumi ne kike fatan yin fim tare da shi wanda biki ba yanzu haka?
Babban jarumi da nake so in ga na yi fim da shi a yanzu.
Ki ga yau kin yi fim wanda tun kina ƙarama wataƙila yana harkar, kina kuma fatan ki haɗu da shi wata rana a fim ɗinki, har yanzu ba ku yi ba.
Adam A. Zango.
Me yasa Adam A. Zango?
Saboda shi ne ba mai fim da shi sosai ba.
Akwai wata waƙar ku da aka yi mata suna da So da Alƙawari, kuma kusan aƙalla mutum miliyan 1.400 da wani abu ne suka kalli wannan bidiyo. Ya kika ji ga ki ga Adam A. Zango kuma ga ɗimbin masoya da suka bibiyi wannan bidiyo?
Gaskiya alhamdulillah, kuma ba wai iya ta iya wannan waƙan ne muka yi da shi.
Ita ce misali aka fi yawan mutanen da suka yi kalla wannan.
Mun yi So da Alƙawari, mun zo yanzu Za Mu Fara Ƙauna.
Duka da shi Adam A.
Da Ƙauna, eh, Garin So.
Zango.
Waƙoƙi guda huɗu muka yi da su. Kuma alhamdulillah gaskiya sun karɓu. To yanayin rayuwar shi da na ga ba shi da wani damuwa, ba shi da wani matsala, eh.
Shi Adam A. Zango.
To shi yasa nake so in ga mun yi fim babba da shi, daga ni sai shi, ya zama na cewa yawwa.
Ke ce Actress ɗin, shine actor ɗin. To na soyayya kenan misali ko?
Ehe. Ko ma wani kala.
Eh, amma ke kina son irin fina-finai na wanda da baki role ɗin kamar soyayya misali haka, a ce an haɗa ki da jarumi, soyayya ta kai ki ga kuka ko yanayi na wahala, kina masifar. Yanzu mu ɗauki labarin Sanin nan, a ce a mai da shi shirin fim, ya kike ganin zai yi? Tunda kin ce kin kawo shi kina so ki abu nan ɗin shi, kuma daga baya abubuwa suka canja.
Ni fa kamar kana bayan goyon Sani ma.
A ba goyon bayan sa nake ba, abinda masoyanki suke yawan faɗa ne nke faɗa miki, saboda su ba su da daman faɗa miki misali.
Ai Sani ba ɗan fim ba ne.
Baya ga Adam A. Zango, wace mace ce kike ganin cewa kina son ki fim tare da ita misali, wanda suke fitowa iyaye kuma baki samu dama kin yi fim da ita ba misali zuwa yanzu?
Anti Hadiza Gabon.
Me yasa Hadiza Gabon?
Ai ba wacewa za ka yi me yasa kaza ba. Wace ce nake so na yi kaza da ita, sai na ce maka wancan.
Eh, shi yasa in ce me yasa kika zaɓi Hadiza Gabon?
Kawai fa kowa yana bin zaɓinsa ne, ita ma na ga rayuwanta ne kawai, simple, ba ta wani damuwa.
Kin taɓa haɗuwa da ita?
A sau nawa.
Kun taɓa magana da ita?
Sau nawa.
Misali me abu ɗaya da zaki faɗa a kanta?
Gaskiya mutumiyar kirki ce, sannan kuma tana iya bakin ƙoƙarinta wajen kula da jama'a. Ko ta san ka ko bata san ka ba.
Rayuwan wasu mata musamman a shirin a masana'antar Kannywood, ko kwanan nan akwai wani faifan bidiyo da ya ta tada hankali wanda Ummi Nuhu da ita da Hadizan suka yi hira, yanda take faɗan tarihin rayuwanta da yanda 'yan fim suka ƙita bayan jarabawa na rayuwa da ta samu tsakanin su ma da wasu a lokacin da take kan ganiyarta, har ya kai ga abubuwa dai marasa daɗi a tsakanin su. Ya kike ganin irin wannan tasirin abubuwa misali?
To, shi dai wannan lamarin sai dai mu ce dai Allah dai zai mana maganin shi. Amma kamar darasi ne ga sauran mu 'yan baya. Domin har ga Allah ɗazu da na ga wani bidiyo sai da na kuka.
To, me ya faru?
Idan abu ya samu na gaba da kai, to gaskiya kamata aka ce wai in yawwa, to ƙoƙarin ka shafa ma kanka ruwa, naka ruwa.
In ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta. Yanzu ke wani shafawa ruwa kike ma kan naki misali da ke ga wannan bidiyo?
Kawai kamar ni?
Wani darasi kika gani kika koya misali?
Kawai darasin da na gani na koya, daga lokacin da ka zo ka ɗan yi achieving abin da kake so, kar ka ce wai lalle kai bakka da burin ka dakatar da wannan abun, a'a, bakka da burin ka yi aure. To gaskiya ina ga za a dinga samun matsaloli ire-iren wannan, ba fata ake yi ba.
Mu gangaro batun aure da kika yi magana, yaushe Fatima za ta yi aure?
Fatima ko ta samu mijin da ya mata za ta yi aure.
In ta samu ne babu tsayayye har yanzu?
A'a, to ai wanda ya mun na ji a raina cewa eh ina son zan iya zan zaman aure.
Misali. Wani kalan miji kike so misali ki? Tunda kice wanda ya miki.
Ba na son miji mai hayaniya.
Mai faɗa kenan?
Kawai ma ko hayaniya, kawai da ina son miji nutsatse wanda kuma zai dinga kulawa da ni. Da duk dai irin dai duk ƙiriniya ta kawai zai iya ɗauka.
Wace irin ƙiriniya kike yi misali? Kina wani rashin ji da ba a sani ba?
Ba wai rashin ji ne da ba a sani ba, ka san mu mata.
Misali ana yawan ganin ku kun fi son maza masu ɗan gwaɓi-gwaɓi misali, masu ɗan kuɗi-kuɗi a hannun misali da sauransu. Ke ma kina daga cikin irin wannan mutanen?
Gaskiya alhamdulillah bana daga ciki.
Yanzu kamar wanda a shafinmu na sada zumunta haka zai iya fitowa kawai ya zo ya ce a shi ya ga Fatima yanzu yana so ya aura, kuma ba matsala.
Allah ya sa shi ne hanyar shiga aljanna ta.
Tunda kina shafin sada zumunta, ya kike karewa musamman a TikTok, ya kike karewa da masoyanki? Wasu suna faɗan alheri, wasu suna faɗan abin da ya kike mai da martani a irin wannan lokutan?
Gaskiya alhamdulillah, gaskiya ni ko da a TikTok bana samun irin maganganu marasa daɗi ko meye, sai dai kawai gaskiya alhamdulillah dai masoya.
Baki da matsala da
Gaskiya bani da matsala da su.
Wasu lokacin za a gan ku kuna wani irin shiga da sauransu, ko a ɗaɗɗama jiki da ke ba kya da irin wannan ra'ayin ne?
To.
To ai ko babu komai, in kana abu duniya ce gaba ɗaya take ganin ka. Sannan kuma har da iyayenka, har da gida. To su kuma a kowane lokaci idan za su ga ciwon fa ka sauya, to hankalinsu zai tashi. To za ka yi ƙoƙari ka yi shiga mai kyau ko don ka mutunta kanka, wata ran kai matar wani ne, sannan kuma wata ran ke uwar wasu ce.
Akwai wani aiki da kika yi wanda ya baki wahala misali? A cikin fina-finai da kika yi, akwai wani role, wani aiki ko gurin ko hanyar mota ko kuma a cikin shi kansa shirin wanda ya baki wahala sosai?
Gaskiya babu aikin da ya bani wahala.
Har ya zuwa yanzun nan?
Har ya zuwa yanzun nan.
A ƙarshe wani fata kike da shi?
Fatan da nake da shi shine kamar yadda dai muka fara wannan masana'antar lafiya. Ubangiji Allah sa mu gama ta lafiya. Dukkan masifu da tsautsayi da asara da koma me da Ubangiji Allah ya tsare mu da shi. Ya sa kuma dukkan mace in dai har da niyyar aure a ranta, to Allah Ubangiji ya bata miji ta yi aure.
Yanzu ke da niyyar naki auren?
Gaskiya ni kan da niyyar na auren, musamman ganin wannan abin da da Ummi Nuhu, wallahi tallahi abin ya taɓa min zuciyata sosai.
ya faru To masu kallo, ga dai Fatima tana cewa ita da niyyar aure a ranta.
Sosai ma.
Kuma kaman har yanzu Fatima ta ce ba wani kowa na iya abin nan. To Allah ya rufa asiri.
Amin ya Allah.
Kaman Sani misali, tun daga ɗimbin masu kallo suna kallon wannan shiri kai tsaye, wani fata kike masa misali? Ko dai kar a taɓa layi?
Fata kamar ya?
Eh to sun da misali tsofan, bana so in ce tsofan saurayinki saboda wataƙila ba mu san me yake faruwa ba har yanzu, kamar me za ki faɗa mishi idan yana kallon, wai kuna ma waya kuwa?
Sani ko ɗazu sai da ya kira ni.
Ya kira ya gaishe Ya kira ya gaishe ki ne?
Tunda labarin kake so. Na kira ya gaishe ni.
Ya ji lafiyarki. Kamar kina son sa har yanzu sosai.
So fa ba ƙarya bane.
Ai ni ban sani ba, ba na yi sosai.
Wallahi tallahi kana yanzu ka gama bani labarin budurwarka.
A ni ba ni ba ne ba ni.
Wallahi ka bani labarin budurwarka.
Mu ɗauka shiri ne.
So ba ƙarya bane, amma dai har ga Allah an ce tsuntsu ne ko?
Acting muka yi. Ya tashi yanzu.
Yawwa, yana tashi.
Amma ke naki yana nan har yanzu?
A'a.
Ko Ina zai je shi to?
Baya nan.
Ya tashi ya tafi ina ne? Masu kallon mu, muna tattaunawa da Fatima Abubakar a cikin shirinmu na Jaruman Kannywood daga nan IB Exclusive Media, wanda muka tattauna da ita kan tarihin rayuwanta da wasu daga cikin manyan matsaloli ta fuskanta da kuma nasarorinta.
Sani.
Ummi, kina da wani saƙo a ƙarshe?
Ina Ummi take?
Fatima.
O, Ummin ce budurwar takan kenan da kake ka gaya
Fatima, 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 Fatima ya Ummi ce.
Fatima ko Zahra ko Binta.
Fatima, Kaman wani saƙo kike da shi na ƙarshe misali saboda lokaci.
Ai na ba da saƙo na.
Misali ai mun koma kan Sani ne misali, kan wannan masana'anta da kike maganan aure, in miji ya zo shi da sauransu zaki tafi, kamar rayuwa ai biki ji hankali kan rayuwa misali da ake samu a ƙarshe ba, kiga mutane rayuwan ya zo ya ta ba da wahala.
To ai kowa yana da kalan nashi jarabawan ne. Wani nashi yana zuwa mai da sauƙi, wani kuma nashi yana zuwa da ƙalubale da yawa. Kawai shawarar da zan bayar shine a duk yanda hali, duk wani hali da bawa ya tsinci kansa, to ya san cewa haka nan Allah ya so ya gan shi a wannan halin.
Kamar matsalan ku irin na su tsakanin ku na mata da mata, musamman abin da kika faɗa tsakanin ki da Momee Gombe. Misali in akwai irin su a masana'antar, wani irin jan hankali zaki kan mata su rinka mutunta junansu saboda yanayi na rayuwa?
To fatan da zan yi shine kawai dai abin da na sani, idan baka so masoyinka ba za ka je ka so maƙiyinka. Sannan mafi akasari duk ƙawancen yana zamowa ba wai fa a kaina ne da Mummy ba, duk yawanci a haka muke. Duk yawanci a haka muke. Yanzu za ka ga wance da wance suna shaƙuwa, suna shiri, za ka ci gaba da ganin su tare, ka ba su kwana biyu.
Za su rabu.
Wata ran sai ka ga sun zo sun rabu, sun zan suna su faɗin sirrin junansu.
Haka za ana zuwa TikTok ki ga wannan tana bidiyo da wancan.
A social media. Yawwa, wannan ta ce kaza, wannan ta ce kaza. Kawai duk mutumin da ka zai ba za ka iya rayuwa da shi tsakani da Allah ba, kawai ka fita daga rayuwar shi.
Sallame shi.
Babu wanda ka zo da shi masana'antar ka ce lallai tare za ku rayu.
Wani abu kika fi so a rayuwanki, abin da kika fi sha'awa? Misali mu ɗauki layin misali abinci, me kika fi sha'awa na abinci?
Ni 'yar gargajiya ce ai.
Me kenan?
A gani ina son tuwo.
To Wani iri tuwon biski ko na gero, na dawa?
Kowane iri ne ina son tuwo.
Misali, baya ga tuwo fa?
Duk dai gashi nan, duk dai abin da ya sauka ya zama da dai na gargajiya, to ni ina son shi.
Bayan shirin fim akwai wani abu da kike yi? Ko na kasuwanci ko na karatu ko sauransu?
Gaskiya iya shi nake yi. Ina da aiki da yawa, to ina Kano.
Iya shirin fim.
Don lokacin da na ga aiki kuma ya mun ƙasa, to zan koma gida ne.
Sai ki koma Gombe. Baya ga nan fa, kina ɗan fita wasanni? Misali, akwai wani wasanni da kike yi ko kina motsa jiki ko wani abu da sauransu?
Eh, muna fita wasanni. Ok, na ɗauka wasa irin na show, a tafi wancan gari, a tafi ƙasan can.
Eh, a fita wannan wasa ai duk yana cikin kamar sana'ar masana'antar ne misali. Kin taɓa zuwa wata ƙasa ne a irin wannan wasanni?
Duk mun yi irin wannan yawon tare da Sani.
Wani ƙasa kika je?
Mun je Cote, Ghana, Togo, ina ne, Cotonou, mun Lagos kan kudu kan yanda na san kudu ma ni ban ma san arewa haka ba. Gaskiya.
Kikan je kudu misali?
Muna tafiya duka tare ne za mu je mu yi.
Ku je wasa.
Duk dai gwagwarmaya ne.
Duka. A ƙarshe, me kike so ki cimma a wannan sana'a da kike yi?
Abin da nake so na cimma?
Misali, a kina da burin ki samu kuɗi ki sai wannan GLK ɗin ne ke ma, ko ki gina gida a Gombe, ko kuma dai da sauransu dai misali.
Kawai dai ina so na cimma abin da yau ko da ko babu komai zan kalle shi in san cewar wannan ta dalilin sana'ar fim na same shi, na mallake shi. Shine.
To, masu kallon mu, kusan yadda muka kawo ƙarshen wannan tattauna kenan. A Fatima Abubakar, muna godiya sosai da zuwa IB Exclusive Media. Muna miki fata alkhairi.
Ni ma ina muku fatan alkhairi.
Masu kallo ma za su ki musu fata alkhairi.
To, masu kallo ma ina musu fatan alkhairi.
Musamman yan comment section da suke bibiyan ki, na san suna kallo yanzu haka a
A'a, yau ina ruwa. Wallahi yau ina ruwa.
To, masu kallon mu, Fatima ta ce tana ruwa, da fatan za a yi mata a hankali ina ga a tambayoyin da za su miki insha Allah.
Insha Allah. Insha
Muna godiya a madadinta ita Fatima da ta zo mana nan a wato ɗakin watsa shirye-shiryenmu, sai kuma Rufai Ibrahim da ya haɗa mana wuta, akwai Mubarak MBK da kuma Abubakar Abiye wanda su ne suka ɗau wannan hoto, ma DCC da ya haɗa wannan hoto. Ni Muhammad Gamawa da na shirya kuma na gabatar nake cewa sai wani mako idan Allah ya kai mu.
May I have your attention? Stand up!
IB Exclusive Media Concept, magana da tasiri, magana ta gaskiya.